Jeffrey Bezos ya ce in kana son nasara a business, ya ce ka kiyaye ababe guda uku. Na farko, customer centricity. Shine ka da wato customer centricity, ya zama dukkan damuwarka da tunaninka shine yaya za a yi ka gamsar da customer ka, ya san abin da kake masa nan shi yake bukata. Shine customer centricity, wato ka da customer ka ya zama sarki a wurinka, ka girmama shi. Duk abin da customer yake, in bai saba wa ka'ida ba, ka yi shi. Na biyu ya ce mai long term thinking. Kar a rika tunanin gobe ko jibi, a rika tunanin next year, next decade, next century. Shine long term thinking. Kar tunanin ka ya takaita wai magani sha yanzu, magani yanzu. A'a, zurfin tunani da kuma tunani nesa. Shi yasa critical thinking, complex problem solving are very important a duk abin da kake. Shugabanci ne, kasuwanci ne, sana'a ne, startup kake da shi, a matsayin entrepreneur kake, ko me kake, long term thinking is critical. Sai na uku, passion for invention. Ka zama you are very passionate akan kirkiran sabbin abubuwa. Kirkira wa mutane abu ba sai suna bukata ba, wata ran za su bukata din. Wannan su ne in summary. Kuma in ka fara harka ta kasuwa ne, ta sana'a ne, ka fara kai entrepreneur ne, za a fara da asara. Za ka fara da yin asara, wata ran ka yi ba a yi nasara ba, shekara kaza ba a yi ba, ka jure. Shi yasa duk inda ake karantar da mutane sana'a ko kasuwanci ko fara yin kamfani, sai an koya musu haƙuri akan asara. A ƙa'ida, abin da nake ba wa mutane na concept in ina training entrepreneurs shine cewa failure ba opposite ne na success ba, failure foundation ne na success. Kar ka taba ɗaukan wai dan ka yi failing a abu sau ɗaya wai opposite ne na nasara. A'a, foundation ne. Shine asalin foundation nan gaban Allah yadda za ka yi nasara. Yanzu in ka ɗauki Silicon Valley a America, shine kusan the best technology city a duniya. Irin su Shenzhen na China, irin su Bangalore na India suna biyowa bayansa ne. In ka duba GDP per capita, per head na Silicon Valley is mind boggling. Amma abun sha'awa, in suna karantar da mutane yadda ake sana'a, kasuwanci, kirkiran technology, abin da suke fara koya musu shine abin da ake cewa wai embracing failure. Ya zama kana gamsuwa da failing sau ɗaya, biyu, ka jajirce, wata ran za ka yi nasara. Kada wai daga ka fara ba ɗaya ka ba ka yi nasara ba, na biyu ba ka yi, sai ka ce ka daina. A'a, ka ci gaba da yi. Shi yasa suke organizing wani annual conference, sunansa Failcon, wato failure conference. Sai a ce Failcon, failcon.com, failcon.com. Wato ana karantar da mutane su rika embracing failure, saboda duk abin da kake sai ka amince wata ran za a yi nasara, wata ran za a yi a kanka. Ka shirya wannan. In ka shirya, hankalinka a kwance yake, tunda ai kaga an yi tsere da fiyayyen halitta da na Aisha ta tsere masa. To inda za a tsere wa Manzon Allah wata rana, kai ma sai kai hakuri, dan adam kake, sai ka dauki rayuwa da sauki. So haka kasuwa take. Wata ran zai wuce gaban ka, wata ran jarba ajin ko wani ya ce gaban ka, wata ran ka wuce gaban gare shi.